Kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, muna ƙara muku gaisuwa ta musamman da kuma dai sake gabatar muku da al'amura da suke tafe a wannan gida na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa. Yau cikin al'amura da muke da farin ciki a kansu, gashi irin yadda malam yake karɓan baƙi, akwai mahimman baƙi wayanda suka taho, al'umma ne wayanda suke daban-daban na sashi daban-daban, wanda kuma suka taho gaisuwar sallah. Da haka za mu ji kaɗan daga bakin Malam Muhammad Sani, wanda shine ya taho da wannan jagoranci, ya faɗi ƙabilun da suka taho domin su zo su gaishe da malam a ƙarƙashin shi sarki ko kuma jagora, da su Mr. Kennis da su Pastor duka suna nan a wannan wuri. Barin haɗa ku da shi Alhaji Sani, wanda ɗaya ne daga cikin mashahuran 'yan siyasanmu, don mu ji kaɗan daga cikin su kafin bayanin Fadilatu Sheikh. A biyo mu a ga yadda gaisuwar za ta kasance cikin yardar Allah.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin gayyar da muke da ita, wayanda muka kawo gaisuwar sallah a wajen Alshek Malam Sani Yahaya Jingir, akwai shugaban gwari na ƙasa gabaki ɗaya, sannan akwai Chief David Umaru, sannan akwai Mr. Kennedy, sannan akwai Pharmacist Isaac Kenas, sannan akwai Mr. Godi, Pastor Godi. Wayannan su ne tawagar da ta zo ta kawo mawa malam gaisuwar sallah. Kan da ka kawo mawa Najeriya, tsakani da Allah mu Hausawa ba mu san me kai ba, saboda muna ganin kaman a gida ne, amma mu da muke fita waje mu shiga cikinsu, wallahi tallahi darajar mu ta ƙaru, dan yanzu har kafafa muke yi. Wannan shine gaskiyar magana. David Umar ya yi wata magana, ya ce wallahi ina ma a ce ya fito a Bahaushe, ina ma kuma a ce shi dan uwa ne a gare ka. Wallahi ya yi wannan magana. Sannan ya zo ya yi wata kalma, ya ce duk duniya, duk duniya ba shi da wanda yake ƙauna irinka, yaya za a yi a zo a kawo maka gaisuwan sallah? Na ce insha Allahu za a zo. Lokacin da muka zo muna ƙoƙarin mu ganka, saboda ana ta kawo rahoto na wa'azi na ƙasa da aka yi, ba mu samu zamun mu ganka ba saboda 'yan kawo rahoto. Ya ce a zauna a hotel kwana 5, ba za mu koma Abuja ba sai ran da ka yadda cewa a zo a same ka a ganka. Muka ce ko za mu koma? Ya ce ba za a koma ba, kowa ya bar aikin shi, sai dai an ganka din ya nuna ƙaunarsa da soyayyar shi a gare ka. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya sa muka taho mu gaishe ka. Sannan bacin haka akwai goron sallah da ya ce aka haɗa, aka ce to a kawo maka goron sallah. Aka ɗan samo dai doya dai ba wai da yawa ba, da kuma ɗan rago, aka ce a kawo maka goron sallah, wanda ya ce a baka goron sallah saboda an taho ba a shirya ba, saboda sallan ta taho, kuma ga maganan yadda ƙasa ta zama, haɗin kai da aka kawo da sauran makamantansu. To wannan shine takaitaccen bayani akan abin da ya taho da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To sunana dai kamar yadda shi tokaran leader namu ya faɗa, Sani Abdul. Sunana Kenas Isaac. Ni pharmacist ne, ina aiki da National Hospital Abuja. I'm a chief pharmacist with the National Hospital. Ni Batangale ne. Kuma mu ma Allah ya taimake mu, a cikin gidanmu muna da Sheikh. A Gombe in kana jin Sheikh Isa Alawi, to babana shi ya sha nono ya bashi. Shi ne shehi a Gombe wanda yake tafsiri da Tangalanci. So irin haka mu ba mu da dalili da za mu yi tunani ma na bambancin wani abu ko na addini, tunda Ubangiji Allah ya sa ya mana tagomashi, mun ci ƙarfinta, saboda mu ma muna da shi. Shi ne abun alfaharinmu, wanda shi kuma ya ƙara mana ilimin zaman duniya da zamantakewa. Kamar yadda shi abokin namu ya yi bayani, mun zo ne tawaga na gaisuwan sallah kuma na jinjina, saboda mu muna bin abubuwa, muna bibiya. Kamar ni kusan kowane rana nake bibiyan shi Sheikh a YouTube. Idan ya ce ku zo mu yi musulunci, to ni na fahimci abin da yake nufi. Fahimta na shine a wannan maganan ku zo mu yi musulunci, a zo a yi adalci, a zo a yi adalci, a zo a haɗa kai, a yi abin da ya kamata kasa take so. Ya ce a bar maganan kabilanci, wanda mu dukanmu na mun yarda da shi, duka muna karanta kuma muna fahimtar abin da yake ce, kuma ba mu bata wata manufa daban banda wanda Ubangiji Allah ya sa A zuciyansa ya sanadin wannan nasara da aka samu. So muka ga ya dace mu hada da wannan zuwa na jinjina da kuma gaisuwar sallah. Sannan da yake muna tare dukanmu a Abuja da shi Chief David Umaru, yana haɗa kai da mu kamar yadda shi Haji Sani ya faɗa. When it comes to issue of orphanage, helping the downtrodden, taimaka ma kasassu, to ya yi kan gaba. To muka ce to irin wa'innan mutanen za mu zo mu gabatar da su, saboda tafiya ne da muka shiga mai nisa, kuma da izinin Allah, Ubangiji Allah ya sa irin su leader namu Sheikh Sani Yahaya Jingir sun yi sanadi aka kawo gwamnati. Ya faɗa kafin nan ma a yi zaɓe, ya ce Bola Tinubu, idan ka ci zaɓe ka yi wa kowa adalci. Haka ya faɗa, ni na ji da kunne na. Ya ce kada ka yi wasa da Inyamurai, kada ka yi wasa da Yarbawa, kada ka wasa da Hausawa, kada ka ci amanansu. To ina daɗaɗa ce kada ya ci amanan Tangalu. So kamar yadda muka faɗi, jawabi ne takaitacciya, kuma hakika hakika muna sa ran cewa zuwa gaba za mu sake ƙara dankon zumunci wanda za mu kare muradunmu na mutane wa'inda dukanmu halitta ne na Ubangiji Allah. So duk abubuwan da za mu yi, za mu sa mutuntaka, mu sa abu na Allah a gaba. Za mu yi ƙoƙari mu zama irin mutane wanda kake so matasa su zama. Ba matasa masu nuna rashin fahimta ba, ba matasa na masu zagin elders ba ne, babu. So mu mutane ne wanda za ka yi fahariya da su, kuma muna bege cewa wannan shine ziyara na farko kuma ba ta ƙarshe ba. Wannan wuri, wannan dandali, da yardan Allah mu za mu zama a cikin wa'inda za su martaba wannan gurin. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Sheikh, akwai mantuwa da na yi, yadda wannan tawaga take da kwaɗayin musulunci, kuma tawagar ta yadda cewa babu wani mutum mai gaskiya a Najeriya kamar Sheikh, sai suka yadda kuma cewa musuluncin to akwai gaskiya, kuma akwai da'a, akwai adalci. To zan so Alshek ko za a tallata musu addinin yadda suka sa shi da ƙaunar shi a zuciya, su ƙara ji ya kwantata musu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Well, our mission here today is, like as you all know, Islam, Christian, all are one, one Father that hold all of us. The same faith we are all part of. Like as I am today as a pastor, the same me too. I have Muhammad, Ali, all of them. They are working with me there over there, and also as my own brother. We all are one. I built a church for Christian. I equally built a mosque for Muslim too. All in my place too. And so, as a matter of fact, we come here to felicitate with you people on this Sallah program. As far we are concerned, that is why we are here. That you people should have us as your own too, as your own brother. So as we equally have you too as my own brother, so also too. That is why we are here. And also too, in advancing our own democracy too, to the next level. That is why we are here. May the peace of Lord be with you all.
Honorable Chief David Umaru daga Edo State.
Everybody, my distinguished Sheikh, I'm happy to be here with my entourage to meet with you because you are a father. Not only in Jos, not only for the Muslim, but for everybody, you are a father. I've read much about you, read in the papers, in books, your activism about how Nigeria should have unity, how we should live together in one accord. And I said to myself, I will not do anything in this dispensation without seeing you, to acknowledge your active participation in Nigeria democracy. You have been a figure in this country to be reckoned with among the religious leaders. And I know that You have played prominent role in the life of many people in this country. Particularly recently, your role in ensuring that the Muslim-Muslim ticket works. And that has been my prayers, that Nigeria has passed that stage of saying, "Oh, you are a Muslim, you are a Christian, you are that." No. Muslim-Muslim ticket is good, provided the people there can satisfy everybody in Nigeria. So I anchored on that philosophy that we need good leadership in Nigeria, irrespective of the religious background. So when I read in papers, when I read about your support for Asiwaju, I said, "No, this is a man, this is a leader I must come and meet, so that we can advance the cause of unity of Nigeria." Sir, we are here today to felicitate with you. We'll be here for some time, but because of your busy schedule, we could not reach you. Delta is in the former Bendel State. Edo Delta made up Delta State. Edo Delta made up Bendel State. I know we, the Delta people, we have many tribes within Delta.
Within Delta.
Yes, we have Igbos, you have Itsekiri, you have Ijaw. But for me, I'm Urhobo. Urhobo, where you have David Ejoor, Ibru, Nosode. These are prominent people from the Urhobo, yeah, Urhobo Delta. Now, sir, I have come here for request. And the request is that you should not be tired. You should not be deterred in doing what you have been doing. Many of us look unto you to follow your footpath in advancing peace in this country. This country need peace. This country need leaders like you to continuously harmonize the unity of this country. The country is very diverse. You have Yoruba, you have Igbo, you have Hausa, you have Fulani, and all ethnic groups in this country. But your stand as a leader is very different from most of the leaders. You stand for justice, you stand for peace, you stand for equity, you stand for truth. And we want to identify with somebody who has this pedigree, so that this current government that is coming will follow the true path of unity, progress, and peace. I want to request again, sir, that you should not just allow the government to start, because the government starts from May 29th. You should have an input, even in the government, so that all the effort you have made will be acknowledged. Because if you just prepare government and leave them to go, you will not be there to question what is going on. But if you have people in the government, they will now represent you. They will now report to you. They will now speak to you as the leader of the common people, as the leader of the masses, as a unifier of this country. And that is why I've come to pledge my loyalty to you today, that we are your children, they are your children, we are your children. We will continue to work and support your ideology. Currently, I'm writing a book called Emilokan. That is about Asiwaju Bola Tinubu. And that book, your name is inside. As somebody having played a pivot role in the coming of Asiwaju as the president of Nigeria. Your name is inside. The book will be launched after on the 29th of May. We give acknowledgement to you in that book. To cut the story short, We are happy and very highly elated to meet with you. We are requesting finally that anytime we come to Jos, anytime we make any move, we would like to liaise with you and request your support to build us up politically, socially, and otherwise. That is why we are here, sir.
Masu kallo da sauraronmu a wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wannan shine bayani na shi shugaban wannan tafiya na ainihin Gwarawa da suka taho, Chief David Umaru, wanda ya yi a gaban Fadilatu Sheikh. Yanzu za mu saurari jawabin wato karɓar wannan gaisuwa daga shi Fadilatu Sheikh. Muna fata Allah ya taimaki mana.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Even though most of my speech, as you are listening to me, I am delivering my speech in Hausa language. Even though if any person want talk to me in English language, I may understand what he is saying. So I will continue to deliver my speech in the language that you are listening me delivering my speech in it. That is because anything I want to say, I want to express what is in my mind. I don't want to take the foreign language to deliver the speech in it, whether I did not understand some of the words in that language. That's why I choose to speak in Hausa language, as I said, to deliver what is in my mind. I hope you get me.
Yes, sir.
I am very, very happy to meet with important persons like you, which you take way from far and near to come to my house to congratulate me for reaching Sallah celebration in this year. That is the year 1444. That is a lunar calendar. And 2023 is a Christian calendar. I am very, very happy for what you do to me, even though all of you knows may stand. I am a preacher to draw the attention of the people to come to Islam, as I believe that Islam is the way of worshiping our Creator, the Almighty Allah, who create jinn and mankind and everything. So, originally, we are from the one father, that is Adam, and the one mother, that is Eve, Hawwa'u. If we meet 3 or 10 or 1,000 people from one father and one mother, there is no any reason to differentiate ourselves, fighting about the saying that you are from Ijaw or Edo or Yoruba or Hausa or Fulani or any other tribes as we know. But we are, if I meet with the chief in America, He will be very happy when he heard that Muhammad Sani come to meet him in America from Nigeria. Isn't it?
Yes.
At the same, if I met a man from Delta or from Yoruba or from Hausa in Russia, he said he is from Nigeria, I will not ask anything. First of all, I will think that I meet with my brother from Nigeria.
Yes.
That is why it is not a good thing for the Nigerians to do anything which will be contrary to the unity of the fellow Nigerians in order to build our country with knowledge and other important things which will uplift the standard of our beloved country. Even though I don't want to continue to talk in English language, let me come to the way I used to deliver all my speech. Zan sake cewa yau na farin ciki ga wannan gathering, ga chief from Delta in your community to come to me. You have a pastor of the Christian religion coming to Muhammad Sani, who is a preacher, to draw the attention of the old worlds to come to Islam. You know the reason why you come to me. As you said, I am trying my best to unite all the people in Nigeria. To zuwanku wannan gida ya ba mu ƙarfi sosai. Ni ban san kuna saurare na kamar yadda ka faɗa ba. Amma lokacin da shi mai gabatarwa ya faɗa, ya ce wannan shi ne shugaban Gwarawa. To, idan Bahaushe ya ji, zai ɗauka kabila ce a jihar Naija da wani sashi da a Nasarawa, don akwai kabila Gwarawa. Amma abin da yake nufi shine mutanen da suke magana da harshen da ba na Hausa ba. Na tsamma abin da kake nufi kenan.
Haka ne, amma kuma na ƙare su ƙabilar Gwarawa wanda suke Neja da wanda suke Abuja, wannan shine shugabansu na ƙasa.
To su wa'annan na Oho.
Wa'annan ƙabilun shine shugaba na ƙasa baki ɗaya.
To.
Shi wannan shine Prince Bazi.
To dama Yarima ne, ɗan sarki ne, prince.
Sarauta. Shi kuma chief, ana cikin tafiyar ana maganan Gwarawan, to muna kuma tare da ƙungiyar tallafa Marayu da waɗansu abu wanda duka ƙabilu muka haɗu.
Other tribes kuma. Yawwa.
A to sai ya ce bari ya zo dan in ya zo ya gaya ma Gwarawa.
Yawwa.
Ya zo ya ganka.
To, thank you very much. Na ji daɗi, kuma ina so bayan na yi jawabi na taƙaice da shi chief da shugaban Gwarawa ɗin da ma fasto ko da wata ƙabila a ciki, a yi maganar ko da minti ɗaya ɗaya da yaren Gwari ɗin, son Gwarawan su san ga nasu ya kuma zo wannan gurin, zai taimaka. To kuma wallahi abin da muka yi, ni abin da nake son faɗa shine, fasto, ku je ku karantar da mutanenku a coci-coci mahimmancin lafiya da zaman lafiya. Don ni na sani Annabi Isa alaihi salam, wanda kuke kiransa a turance Jesus, tsarinsa babu faɗa. Akwai gurin da yake gaya wa mabiyansa, in wani ya zo zai mare su ta hannun dama, in ya mara to su ba shi hannun hagu kuma ya sake marinsu. Annabi Isa na son faɗa kenan ko yana son zaman lafiya?
To kaga mu kuma al'ummar musulmi da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya wa'azi ga duniya gaba ɗaya. Ɗan adam idan bai fahimci abu ba yana da wahala. Sai ya zamanto shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama manzon Allah, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan ƙabilun duniya da dukkan launin fata, fari, baƙi, na gabar, na yamma, kudu, arewa, da littafin Alƙur'ani mai girma wanda yana magana a kan yadda za mu bi hanyar Allah a fagen rayuwa duka. Islam akwai maganar tauhidi, kaɗaita Allah da ibada, musamman mahalicin kowa da komai ɗaya ne, ba biyu ba, ba uku ba, ba uku cikin ɗaya ba. Musan cewa wannan mahalicin tun dama yana nan. Sauran mu duka wanda ya halitta an taɓa lokacin da ba ma nan, lokacin da bai yi mu ba. To sanda ya yi mu sannan aka same mu. To ashe shi mai cikakken iko ne. Duk cikin mu talikai ba wanda yake taya Allah aiki. Da wani na taya Allah aiki lokacin da bai riga ya yi mu ba, da ba zai iya halitta ba. To kaga saboda haka shi ne ya halice mu, shi ne ke arzuta mu, shi ne mai ba mu abinci, shi ne mai ba mu abin sha, shi ne mai ba mu makami, shi ne ya yi fari, shi ne ya yi baki, shi ne ya yi maza, shi ne ya yi mata. Ya ce mun zo mun zauna a duniya mu yi gaskiya, kar mu cuci wani dan shi fari ne, kar mu cuci wani dan shi baki ne, kar mu cuci wata dan mace ce, kar ta cuci wani dan shi namiji ne, kar mu cuci wani dan bambancin yarenmu. To wannan gaskiyar ita musulunci ya zo da ita. Ya ce mu yi gaskiya, ya ce mu riƙe amana, ya ce mu so juna akan gaskiya don Allah, ya ce kar mu yadda da laifi, ko da ɗan uwanmu ne ya yi, ko ɗanmu ne, ko mu kanmu ne, kar mu goyi bayan laifi. Amma mu so gaskiya mu da kanmu, mu gaya wa 'ya'yanmu, mu gaya wa matanmu, mu gaya wa almajiran da za mu koyar da su, mu gaya wa wanda suke ganin girmanmu, mabiyanmu, mu ce mu zo mu yi gaskiya. Bari mu ba ku misali. An samu matsala a Lagos tsakanin Yarabawa da Hausawa, an kakkashe mutane. Sai mutane suna cewa mutan Kano ku kashe Yarabawa. An samu rigima tsakanin Ibo Ibo Inyamurai da Hausawa, musulmi sun kashe Hausawan, sun kashe musulmin. Sai waɗansu suna cewa mutanen Katsina da Kano ku kashe Inyamurai, ku kashe duk wanda ba Bahaushe ba. Sai na zo muna wa'azi a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, na ce kada kowa ya taɓa kowa. Wanda ka zo wani ya yi faɗa a Lagos, baka san shi ba, bai san ka ba, mutumin Bayaraben Kano ba shi ya je ya yi wancan laifin ba, ka zo ka same shi ka kashe shi, wai wani ɗan uwansa ya yi laifi, to a gaban Allah ranar lahira ba ka da amsa. Idan mutum ya yi haka a lahira zai je shiga wuta. Na ce kar ku taɓa wani Ibo, kar ku taɓa wani Kirista, kar ku taɓa kaza. To abinda nake so mu fahimta, da an yarda an kashe Bahaushe a Lagos, an kashe Bayarabe a Kano, an kashe Bahaushe a Anambra, an kashe Inyamuri a Sokoto, da ina Najeriya? To idan ba Najeriya muka kama fada, to mutanen Birtaniya za su zo su ɗebi resources na Najeriya, mutanen Faransa za su zo su ɗauki resources na Najeriya a banza. Kuma mu da muke zaune, ai ba bana ne mu Hausa muka zo Najeriya ba, ba bana ne mutanen Niger Delta suka zo Najeriya ba, ba bana ne Yarabawa suka zo Najeriya ba. Don me wani yana waje zai dinga aiko da ƙwaya don ya bugar da hankalin 'ya'yanmu, ya kawo mana fada? Idan an yi fada, ya ɗebi arzikinmu ya je ya gina ƙasarsa.
Na ce wannan baya da kyau. To wannan ne take ta fama har a cikinmu Hausawan, Musulmin, 'yan Izala, wasu suna jin zafin yadda nake wa'azi baya musu. Amma da yake ana tafiya kaɗan kaɗan kaɗan, ana ganewa, ɗaya yau, biyu yau, gobe yau, yau gashi daga wurare daban-daban, kabilu daban-daban, addini daban-daban, ga su kun taho gidan da ni nake. Ban aika masa kuɗi ba, ba zan zo naɗa shi wata sarauta ba ne, shi ma bai aika min ba, watakila ma ba su taɓa zama da ni ba sai yau, ni ma ban taɓa zama da su ba sai yau. Amma ku duba maganan da suke yi min addu'a mai kyau, suna ce Allah ya taimake ni, ni na zama uba, zan iya zuwa. A maganan da nake yana haɗa kan mutane ko ina. To ba magana ta bace, ni ina fasarar magana Allah ne, shi kuma Allah baya kuskure. Kuma ina roƙon Allah ne ya zaunar da Najeriya lafiya. Idan duk 'yan uwanmu na Najeriya sun gane za su yi gaskiya, wallahi faɗace-faɗacen nan, wani faɗan in kuka samu mugun gwamna yana so ya cinye kuɗi, sai haɗa ku faɗa. In kun ya haɗa ku faɗa, sai ya kama albashin ma'aikata ya cinye, ya bar ku kuna faɗa kuna zage-zage, shi yana cin kuɗi. Me kake tsammani? Da ya gyara hanya, da ya ba da taki, da ya sa yara an gyara makaranta, ina faɗa? To saboda haka gaskiya Chief, na yi farin cikin ganinka, in faɗi wannan maganar a gabanku, ku fahimci cewa ni ba ina faɗa da kai saboda Kirista ba, ko ina faɗa da kai saboda kabila ka daban ba. A'a, ni ina faɗa da laifi ne. Ba na son yanda za a ce a raba Najeriya, ko a kashe wani ɗan Najeriya, ko a kashe bakon da ya zo mana. Da bakon da mu ubanmu ɗaya Annabi Adam, da mu ɗin da baƙin uwarmu ɗaya Hawa'u. To faɗa nan jahilci ne, faɗan nan saba dokar Allah ne. Kuma na gode Allah da yake kuna tunanin wanda ubansa ya mutu yana yaro maraya, ku ɗauki dukiya ku haɗa kai ku zo ku taimake shi. Wannan yana da babi, yana da sura cikin Alƙur'ani. In kuka lura da yadda muka tura masu tafsiri, an yi ta ba marayu dukiya da sauransu don su ma su karatu da sauransu. Ni na goyi bayan Bola Tinubu da ya zo ya ce zai yi Muslim Muslim. Na ce ba damuwa, ka yi Muslim Muslim, tunda Muslim din yana da dama ya jefa ƙuri'a, Kirista yana da dama ya jefa ƙuri'a. Amma da na zo na ce Muslim Muslim, sai na ce Kiristoci ku zaɓi Muslim Muslim. Na ce Bola Tinubu ka zaɓi Muslim Muslim, Atiku ka zaɓi Muslim Muslim, Kwankwaso ka zaɓi Muslim Muslim. To ina bin bayan wani ne daban ko fati nake bi? Ba fati nake bi ba. Don ni ina tuna ci Islam ɗin ya ce mu zauna lafiya, ya ce ka riƙe musulmin da gaskiya, ka riƙe wanda ba musulmin ba da gaskiya. Don haka daga cikin murnar da na yi a cikin mulkin Buhari da na goyi bayansa, ya je can ƙasar ku ya yi babbar gada, ya cire kuɗi dukiyar Najeriya, ya je kudu ya gina babbar gada da za ta haɗa mu arewan da sauransu. To shi ɗan Niger Delta ne, amma ɗan Niger Delta ba zai hau ba ne? Yawa, shi ɗan Sokoto ne, ɗan Sokoto ba zai hau ba ne? To sannan Umar Musa 'Yar'adua ya yi ministry wato da zai kiyaye mutanen Niger Delta a ɗauki dukiyarsu a basu. To shi ɗan Niger Delta ne, amma aikin da ya taimake mu ko bai taimake mu? To me ya amfanin faɗa? Ba shi da amfani. So da haka gaskiya na yi farin ciki, na yi farin ciki da zuwanku, na muku addu'a Allah ya saka muku da alheri yadda kuka zo lafiya, kuma na fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma ni gaskiya sakatare, ni ba ku gaya mun za su zo ba, ban tana da abinci ba, amma duk da haka zan ba da 200,000, ku je ku shiga hotel ku samu abinci ku ci, ku kama hanya zuwa gida. Allah ya kai ku lafiya. Na gode da zuwanku, kuma Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Kuma na karbi kiran da Chief ya yi, ni tunda na ce a zaɓi Muslim Muslim, to wanda zai ci amfanin Muslim Muslim akwai ni, akwai Tinubu, akwai Chief, akwai Anambra, akwai Sokoto, akwai ko'ina.
Idan mun zo mun ce tunda mun yi Muslim Muslim ne, ai Muslim Muslim bai yarda a cuce ka ba, bai yarda a cuci maza ba, bai yarda a cuci mata ba. Kuma idan muna son ƙasarmu ta yi kyau, sai kowa ya zo ya ba da gudunmawa mu gina ƙasarmu. Yanzu ina amfanin abin da yake faruwa a ƙasashen duniya, Turawan Yamma, Turawan Rasha, Turawan Fakin su zo su haɗa 'yan Afirka faɗa, a zo ana kashe juna a Sudan, ana kashe juna a Iraki, wa yana kashe ƙani, uwa tana kashe ɗanta, wai a biya buƙata, sai wane ya yi kaza, sai wane. Amma mai ba da kuɗi ɗin yana Europe, mai ba da kuɗi yana America. Ashe so suke nan Afirka ta ƙare su zo su ɗebi dukiya Afirka. Allah ba zai yarda ba. Ina roƙon Allah ya taimake mu duniya da lahira. Inda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jawabin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah kenan wajen karɓan wannan tawaga waɗanda suka taho wannan gida mai albarka. Duk da kasancewar lokaci dai, akwai shi Prince Abdu wanda zai yi mana nasa jawabin kamar inda muka ji na fasto da farko, shi kuma zai yi ne da wato yare na Gwaranci domin a gane yadda tafiyar take. Muna fata Prince yana kusa.
Ada ile mo anya kwa be ya, ya be ya sa nge malamunu no tun wo ku zhi ga Nigeria. Ai wota gna ga a zhi Muslim Muslim ticket ntu baba he nu, wanga zhi Muslim Muslim ticket ntu nagbada be nu, kwa ba nkwa be lafiya Nigeria. Shekwo ti sin ko ba gwa yin pye mwa kpa, shekwo ba yin pye na bai tun wani wo zhi wa ci gaba akwai har yari lo shekwo ba mo zhi Malam Isa Hamlo shekwo ba ma zhi shekwo ba yin pye kpa wa ga kara wa ga hikima ngoni ko ga tuntun ma anyi ma gode sanu fe apada ma gode fe shekwo ba ma fe zhi.
Ga wani Bafulatani wai zai yi a madadinka.
Madibiji, mana orobi to kaga bandiyo mana kekere.
Tanji to kuna, ina fata dai ana jin daɗin yadda zai fasto ai yayi ko zai sai fasto tuni ya gabatar da jawabinsa, sannan mun saurari ci ga Prince Abdu, ga kuma shi Pharmacy Kenneth, wanda shi ma sun taɓa da shi da Malam Gidado an yi gaisuwa da sauransu. To yanzu mu saurara shi ne ɗaya daga cikin wato 'yan agajin Fadilatu Sheikh masu lura da wannan gida, wato ɗaya daga cikin jagorori na 'yan agajin farin kaya, wato mai koyar da abubuwa daban-daban na harkar tsaro, wato Malam Musa, wanda muke cikin shi Malam Musa Coach, zai yi da harshe na Ibranci yanzu wanda za mu saurare shi. Daga ƙarshe kuma zai rufe da addu'a. Muna fata kuna jin daɗin yadda wannan al'amura suke kasancewa. Ku biyo mu mu ji inda shi wato Malam Musa Coach zai yare mu yanzu, za mu ji daga gare shi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yawmiddin. To ya ko muri ha bo tetera na si betuwa wato aga da dai ne ya da gin fadilatu ya Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir ana kono bo adobi dio Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, anaka a Sheikh Ismaila Idris ana sha tete ana kono du centre ya pa umur na ba su kutara ya adai kuma Sheikh ma na sho etu hu yana da se zuwa bai ya pa nu omori na ba kudan hire ba ko imani ya o seri imana ne o seri mutinya man ubanyan to seri iri hiya no kuma o seri an kuma ba fa ni na so na shepe omori na ba ya pewa agwa bo a hia boro ka be ya ba he ko omori on nya ke na ka no sha a he ke Islam do to da do da ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ya ba se mutin agwa do ka omori nya ke ke obin agwa do ka ni Quran do ka kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Agwa bo ya pa nu omori uko na da no na me omori na ba so ba to Omuri ọnọbọ ya ba Islam ọba ye, ọnị ba sị mu kọrọ agwụ Omori chọchọchọ. Agwụ ọdọ ka esi abai, abai bẹ nyara ẹnwu, abai ada Annabi Adam ọnọ ba ada abai. Ado oyibo n Toroji, an Hausa, an Yoruba, an wato an Ibo, aba ni Fulani na abai adonyonyo siben. Andala nya onya Nana Hawau, nda kono lebo nya abai. Agwọ bọ enyi iruwo da ba ka aka ya jazi na kaka na en wata en. Agwọ ya pa omuro na ba ya pe, omuro na ba skota ma abai la. To aka kama badua. Sallu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa fil alamin innaka majid. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah madaukakin sarki, wanda suka kawo Malam Fadilati ziyara wannan fa, in Allah muna roƙo in su tashi kuma Allah mai da su gida lafiya. Wani ladan da Allah ke ba wa wannan mutane muna roƙo Allah ba mu baki ɗaya. Shi Fadila da ya karbe su kuma muna roƙo Allah ya kara masa imani, ya kara masa taimako. Wannan yaba wanda ake muna roƙo Allah ya sa Allah fi mu yabawa. Allah ya taimake malam baki ɗaya, duk inda ya sa gaba Allah ya kara dora shi akan daidai. Allah ya taimake mu jagoranci karanta su wanda yake tasiri a zukata mai ba mu iko amfani da abin da aka karanta da mu baki ɗaya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله إله.